A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa a yau ne masu kaɗa kuri'a a Ghana suka yi zaɓen mambobin ƙananan majalisu wanda aka yi aka gama lafiya a wurare da dama. Muna kuma tafa da rahoto na musamman akan matsalar ƙarancin jami'an kiwon lafiya a Najeriya. Sannan za mu kawo muku labaran wasanni daga Jamhuriyar Nijar. Amma kafin nan sai a gyara zama a saurari labaran duniya.
To, assalamu alaikum masu saurari, ga labaran. Wata girgizar ƙasar da ta auku da dare ta wajajjaga yankin tsaunukan nan na arewa maso yammacin China, a cewar hukumomi a yau ɗin nan Talata, inda ta lalata gidaje, ta sa mutane zama waje da dare a wani yanayi na tsananin sanyi. Mutane wajen 127 suka halaka a wannan girgizar ƙasar, wadda ita ce mafi muni cikin tsawon shekaru 9 a yankin. Girgizar ƙasar mai ƙarfin 6.2 a ma'aunin girgizar kasa ta auku ne dab da ƙarfe 12 na dare jiya Litini, ta raunata mutane sama da 700, ta lalata hanyoyi da layukan wutar lantarki da na sadarwa a lardunan Gansu da Qinghai, a cewar jami'an gwamnati da kafafen yada labaran China, yayin da masu ayyukan kai daukin gaggawa ke neman waɗanda suka ɓace a gidajen da suka ruguje da kuma akalla wani wurin da ƙasa koko aka samu gocewar laka. Mutanen da suka rasa gidajensu na shirin kashe daren cikin tantuna cikin tsananin sanyi a wasu sansanonin da aka kakkafa cikin hanzari. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya ce rundunar sojin ƙasar shi ta buƙaci ƙarin sojojin Ukraine tsakanin 450,000 zuwa 500,000 don ƙarfafa rundunar sojin ƙasar yayin da take fafatawa da Rasha. Yayin da koko yayin wata hira da manema labarai ta ƙarshen shekara a birnin Kiev a yau ɗin nan Talata, Zelensky ya ce ba a yanke shawara ta ƙarshe game da wannan buƙatar ba, kuma manyan jami'an soji na da kuma na gwamnati za su tattauna kan batun. Na ce zan so a ƙara tattaunawa kan wannan buƙatar kafin in goyi baya, saboda da farko dai magana ce ta iya samun mutane. Na biyu, magana ce ta adalci, magana ce ta adadin da sashen tsaro zai iya ɗaukawa, sannan kuma magana ce ta kuɗi, a cewar Zelensky. A ɗaya ɓangaren kuma, a birnin Moscow, shugaban Rasha Vladimir Putin ya yabi sojojin ƙasar shi saboda daƙile dannawar da sojojin Ukraine suka yi a fafatawar da aka fara tun a watan Yuni. Isra'ila ta kai wasu sabbin hare-haren jiragen sama da kuma farmaki daga ta ƙasa a yau ɗin nan Talata kan mayaƙan Hamas da ke zirin Gaza, a yayin da Amurka kuma ke ta ƙoƙarin neman haɗin kan ƙawayenta don ɗaukar matakan kare sufurin jiragen ruwa a tekun Bahar Al'ahmar daga hare-haren 'yan tawayen Hutsi na Yemen masu samun goyon bayan Iran. Rundunar sojin Isra'ila yau Talata ta ce wuraren da take aunawa a baya-bayan nan sun hada da rukunonin gidaje masu alaka da Hamas, kuma dakarunta sun lalata wata mashigar hanyar ƙarƙashin ƙasa a kudancin Gaza. Ma'aikatar harkokin lafiyar Gaza, wadda ƙungiyar Hamas ke tafi da ita, ta ce hare-haren jiragen saman Isra'ila sun hallaka mutane akalla 20 a Rafa, wani gari da ke sashin kudu daura da iyakar ƙasar Masar, inda dubban mutane suka ƙaurace. To karfa a sha'afa, ana shan labaran ne daga sashen Hausa na Muryar Amurka a nan birnin Washington DC. Shugaban sashen kula da harkokin 'yancin ɗan adam na Majalisar Ɗinkin Duniya Volker Turk yau Talata ya jaddada abin da ya kira babbar gazawa daga ɓangaren Rasha wajen ɗaukar matakan kare fararen hula a Ukraine daga hare-haren da ita Rashar ke kaiwa. Turk ya ce ofishinsa ya tabbatar da mutuwar rufar wato fararen hula 10,000 tun bayan da Rasha ta kaddamar da hare-haren mamayar Ukraine a watan Fabrairun shekara ta 2022, amma adadin ma na iya fin haka. Ya ce an kashe akasarin fararen hulan ne daura da fagagen daga a Donetsk da Kharkiv da Kherson da kuma Zaporizhia. To amma akwai wasu kuma da dama da hare-haren makamai masu linzami da Rasha ke kaiwa kan biranen Ukraine suka ritsa da su. An ba da damar ɗaukar bindigogi ga sojoji a ɓangaren Koriya ta Kudu na gandun tsaro na bai ɗaya.
A iyaka da Koriya ta Arewa, a cewar rundunar tabbatar da zaman lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya a yau ɗin nan Talata, bayan da sojojin Koriya ta Arewa suka fara ɗaukar bindigogi tun a watan jiya. Sojoji daga ƙasashen biyu sun karce ƙasa a wannan gandun tsaro wanda ke arewacin birnin Seoul, wanda wata rundunar tabbatar da zaman lafiya da Amurka ke jagoranta ta Majalisar Ɗinkin Duniya ke tafi da shi. Koriya ta Arewa da Koriya ta Kudu sun amince sojojinsu su kwance ɗamara a wajejen gandun tsaron, kamar yadda yarjejeniyar sojojinsu ta shekara ta 2018 ta tanada. To amma rahotanni na nuna cewa sojojin Koriya ta Arewa sun shiga ɗaukar makamai tun daga watan Nuwamba, bayan da yarjejeniyar ta fara wargajewa.
Labaran duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. A yau Talata 19 ga watan Disamba ne masu kada kuri'a a ƙasar Ghana suka yi zaɓen mambobin ƙananan majalisu. Mutane 18,750 ne dai suka nemi takarar matsayin mambobin ƙananan majalisan a yankunan zaɓe 6,250, a cewar alƙalaman hukumar zaɓe. Duk da cewa ɗan fuskanci matsaloli a wasu mazaɓen, galibi masu kaɗa kuri'a sun ce komai ya tafi daidai. Ga Ridwan Abbas, wakilin Muryar Amurka, ɗauke da ƙarin bayani.
Na ɗau lokaci na kewaya tashoshin zaɓe da ke cikin yankunan zaɓen Gbemamu a mazaɓar Okaikwei Central nan birnin Accra don ganin irin wainar da ake toyawa. Da farko dai na tuntuɓi wasu jami'an zaɓen a tashoshin zaɓen babban masallaci da masallacin Adarawa da makarantar boko da ke anan Fadama akan yadda zaɓen ke gudana, ga abin da suka ce.
Sana Said Abdullahi, ne presiding officer na Gbemamu.
Karfe nawa kuka?
We been here before 7. Mun zo sannan, amma ne muka mun so around 7:10 thereabout. Aiki da tunda muka fama samun damuwa ba. Ba damuwa. Muna da yan lalla mu gama lafiya kafin 5 maraice.
Sunanki?
Bilkisu Ala.
Bilkisu, ke me matsayin ki a nan?
Ni ne presiding officer. Mutane na zuwa dai, mutane sun zo. So far mun samu kamar mutane 22 nan ga kawai. Na ga kamar tana da yana yin ba matsala. Kowa ya zo, in ba mu gan sunan ka ba, sai mu gwada maka inda za ka je ka samu ka gan sunan ka.
Shakka babu, zaɓe na gudana cikin limana a hankali ɗaya bayan ɗaya, ba kamar yadda mun ka saba gani a manyan zaɓuka ba. Ga abin da wasu da sun ka kaɗa kuri'un suke faɗi.
Rabiatu Tijjani. Na jefa kuri'a. To abin da mun gani dai yana tafiya yadda ya kamata.
Ba ku fuskanci wani matsaloli?
A ba wani matsala.
Sunana Yahaya Abdullahi.
Masha Allah.
Ina unguwa Adarawa. Vote da ake yi da ana yin shi da lafiya kan tsari, kuma komi na kwanci, ba wani rikici, ba komi.
'Yan takara huɗu ke fafatawa a wannan yanki, maza uku da mace ɗaya. Na samu jin bakin uku a cikinsu.
Sunana Alhaji Faruk Usman Maisa. Ina contest assembly election.
Na ga ka yanzu ga wurin rigima rigima, menene?
Ina min wai wata ta zo, wata tsofon mu ta zo, wai ba ta gan kadin ta ba, amma tana bidar ta authenticate sunanta. Da ta kawo Ghana card to authenticate the name. To the name is in the folder. Za a authenticate ya bar ta vote, shikenan.
Bai kamata ya zama fada ba.
Wannan na cikin rules na, is allowed. So I don't know why he's doing that.
To banda wannan, tun da aka soma tun da safe ba ku samu na matsala?
Alhamdulillah, ko ina dai sauƙi.
Komai na tafiya.
Alhamdulillah, mun gode ma Allah.
Sunana Muhammad Mahfuz Bashir, mai takarar assemblyman na unguwar Gbemamu. To dai alhamdulillah, tun da dai assemblyman dai in ka duba zaɓen assemblyman mutane ba su fitowa. Amma in ka waiwaya ka duba nan ka ga mutane da dama dai suna fitowa. Wannan kuma dai ya fito ne daga irin kamfen da muka yi, muka shiga gida-gida saboda mu faɗakar da mutane da amfanin vote as assemblyman. Isa dai na gamsu dai da abin da ake.
Sunana Abdallah Isa, Assembly Gbemamu Electoral Area, New Fada. Lamarin da yana tafiya smooth don kowa dai yana comport kanshi. Ba center da muka je aka yi wani confusion. Kowa na bin kan doka. A da dai mun duka muna kawo mutanen mu, kowa na kawo mutanen shi dai. Kowa na da hope shi ya ci, amma sai after election za a gan wanda.
Hukumar zaɓe ta ayyana cewar tana sa ran za a fito sosai wannan karo don kaɗa ƙuri'u. Ridwanullah Muktar Abbas, sashen Hausa na Muryar Amurka, Accra, Ghana.
Madalla, a gaida Redwan Abba. To yanzu kuma ga Mustapha Nasiru Batsari da rahoto na musamman akan matsalar ƙarancin jami'an kiwon lafiya a Najeriya.
Matsalar ƙarancin likitoci da ma sauran jami'an kiwon lafiya na ci gaba da zama wata babbar matsala a sassa daban-daban na Najeriya. Wannan matsala dai a yanzu haka tana ci gaba da haifar da matsaloli musamman ga marasa lafiya a ƙasar. Masu sharhi a Najeriya dai na ci gaba da yin kiraye-kirayen ganin gwamnatoci a matakai daban-daban sun mai da hankali wajen samar da likitocin da ma sauran jami'an kiwon lafiyar tare da kula da su kamar yadda ya kamata domin kawo sauƙi akan wannan al'amari. Hajiya Rashida Ibrahim wata jami'ar hukumar wayar da kan jama'a ce a jihar Niger. Ta yi ƙarin haske akan yadda musamman mata ke fuskantar matsaloli a duk lokacin da suka ziyarci cibiyoyi na kiwon lafiya, musamman na gwamnati.
Karancin likitoci a ɓangaren kiwon lafiya yana haifar da babban matsala musamman ga mutanenmu, ma'ana marasa lafiya. Saboda wani lokaci zaka ga an ɗauki mace ana gaggawa da ita a isa asibiti, ko da za a je sai ka ji an ce ai ba likita ko kuma likita baya on seat. Kafin duk a kira shi da sauransu ya iso, sai ka ga maybe in abin ya zo da ajali ko wani abu, sai kawai ka ji an ce ai mutum ya rasu. Wanda yake hakika ya kamata gwamnati ta yi wani abu akan likitocinmu na nan Najeriya, ma'ana kamar ta wadata su da duk wani abin da suke buƙata wanda ya shafi rayuwarsu da zai sa rayuwarsu ya zama irin comfortable haka. Kuma sannan a ka'ida ai ya kamata a ce idan har doctors din shift suke yi, wanga yana wannan daga ƙarfe kaza zuwa ƙarfe kaza, yana tashi kuma ga wanda zai yi taking over daga ƙarfe kaza zuwa ƙarfe kaza. To kaga idan ya kasance babu wani abin da suka sa gaba face kula da jama'a, to ko da yaushe aka zo asibiti za a samu cewa akwai likita a wurin. Gaskiya rashin likitoci kusan zan ce yana kawo naƙasun tattalin arzikin ƙasa, saboda ai ina ganin tattalin arzikin ƙasa ya ta'allaka ne ga wanda yake da lahiya da kuzarin gabatar da duk wani aiki da zai gabatar wanda yake zai kawo ci gaba a ƙasa. To kaga idan babu likitocin da za su kula da lahiyar mutane, su waɗanda ya kamata su yi wannan aikin tattalin arzikin ƙasa ba za su samu kuzarin da za su yi shi ba.
Tsohon shugaban ƙungiyar 'yan jaridu a jihar Niger, Alhaji Muhammad Muhammad, ya ce babbar matsalar ma ita ce yadda jami'an kiwon lafiyar ba sa son yin aiki a nan gida Najeriya saboda wasu dalilai da suka hada da na rashin kula da su kamar yadda ya kamata.
Amma ni Niger, jihar da ni na sani, wanda yake na tabbatar da cewa ana fama da mugun ƙarancin ma'aikatan asibiti. Dalili ko shine ni na yi imani har ga Allah, ko wani na jiki na likita ne, ya gama karatun likita, na ce mashi yaya za a yi maganan aiki, na san naka automatic ne zaka ya ce bros, in gaya maka gaskiya, ko an bani ba zan yi ba, saboda ba san darajar ma ba na wannan. Menene darajar mu? Hassashi kuɗaɗen da ya kamata a bayar ba za a ba mu ba. Kuma wayansu ya ce yawancin masu suna likitoci suna nan a cikin payroll na likitoci, sai a ce ana da likitoci amma ba a biyan su kuɗin.
Wato kana nan akwai su ba su yin aiki ne?
Ba sa yin aiki, suna san wasu wurare can suna aiki, amma suna nan a cikin ka zo lissafa likitoci a Niger sai ka ce ana, in aka ce maka ana da 30, to ina baka tabbaci da cewa da wuya za ka samu guda 10.
Yanzu mene ne mafita ganin yadda yake shafuwar rayuwar jama'a da kuma lafiya?
Babban abin da ya dace shine gwamnati ta mai da hankali. Babu wani abu da za ka yi ma talaka ya wuce magani, ka samu mai harkar asibiti. In kai taimaka ta wannan, ko shi kadai kai ka wadatar.
Ko shi kadai kai ka wadatar, saboda menene? In ka mai da hankali kan kiwon lafiya, sai da lahiya ake sauran hidimomi. To tunda babu isasshen lahiya, babu lahiya, ka je yanzu mutum fargaba ke kafin ya je asibitin ma, sai ka ga laluran da zai rayu sai ka ga ya mace, saboda ko ka je ba a ce babu likita, ka dinga zama kenan cikin halin da ake ciki, musamman a nan jihar Neja. Ka je sauran asibitoci, za ka tarar da halin na haula wala take ciki.
Ta shugaban ƙungiyar Muryar Talaka a jihar Niger, Alhaji Murtala Mai Gyada, ya ce ko baya ga rashin biyan likitocin kamar yadda ya kamata, binciken da suka gudanar ya nuna cewa rashin samar da kayan aiki a cibiyoyin kiwon lafiya na gwamnati na ɗaya daga cikin manyan dalilan da ya sa jami'an kiwon lafiyar ba sa son yin aiki a gida.
A kuma bisa bincike da muka yi da tattaunawa da wasu masana lafiya, wannan abu yana da nasaba da rashin kulawa na gwamnati da takamaiman albashi da ba ta samu, da sannan da rashin kayayyakin aiki ma na gudanar da kiwon lafiya a asibitoci na gwamnati. Wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da muka samu labari ga masana lafiya akan wannan al'amari. Saboda haka muna amfani da wannan dama in kira ga gwamnati, musamman gwamnatocin jihohi, ya kamata a ce su inganta wannan fanni na kiwon lafiya ga al'umma, domin kasance wannan fanni ne wanda yake da matuƙar muhimmanci ga al'umma. A duk al'umman da ba ta samun kiwon lafiya da kula da kiwon lafiya da ya kamata, to akwai rauni a cikinta. A gaskiya wannan rashin samun likitoci a asibitoci na gwamnati yana ci mana tuwo a ƙwarya. Da fatan gwamnoninmu za su duba su gani sun magance wannan matsala.
To ɗan majalisar dokoki ta jihar Niger, Honorable Muhammad Sani Abubakar, ya ce su kansu 'yan majalisa sun ziyarci wasu cibiyoyin kiwon lafiya a nan jihar Niger, kuma sun gano akwai matsaloli.
Dan kwamiti da yake kula da wannan sashin ya fita ya bi asibitocin nan, ko kafin ma a kai ma gwamna koke, tun daga gare mu ya fito a tabbatar ma gwamna da halin da waɗannan asibitoci ke ciki. Kuma in Allah da za mu ci gaba da bibiya haka, ba ma asibitocin ba, hatta ma'aikata na asibitin, wadda halin ko in kula da suke yi da kuma ƙarin ma'aikata da ake buƙata, duk wa'annan mun riga mun yi la'akari da su, kuma insha Allah za mu ci gaba da bibiya akan haka.
To a bisa wannan dalili ne dai majalisar dokoki ta jihar Niger ta ce tana shirin samar da ƙudurin doka na baiwa wanda ya karanci aikin kiwon lafiya aiki kai tsaye. In ji shugaban majalisar dokokin jihar Niger, Barista Abdulmalik Sarkin Daji.
A dalilin wannan ne ma a mataki na majalisa, shi dan majalisa da ke jagorantar ɓangaren harkar lafiya ya zo da kuduri, kuma mun tabbatar da kudirin nan, kuma mai girma gwamna da kudirin nan. Duk wani wanda likita ne na jiha ko kuma wani likita da ke sha'awan ya aiki da jihar Niger, wannan kamar automatic ne na bashi aiki. To kaga wannan ma kadai zai taimaka wajen rage rashin likitoci da muke da su a jiha.
Gwamnatin jihar Niger dai ta ce tana shirin ɗaukar sabbin jami'an kiwon lafiya a nan jihar Niger a shekara mai zuwa. In ji gwamnan jihar Niger, Honorable Umar Mohamed Bago, jim kaɗan bayan da ya miƙa kasafin kuɗi na shekara ta 2024 na sama da naira miliyan 613,000 a zauren majalisar dokokin jihar.
In Allah da mun riga mun sa ci wannan kundin kasafin kuɗi cewa muka samu aka sa mana hannu, za mu ɗauka ma'aikata na kiwon lafiya.
A wani rahoto da jaridar Premium Times ta wallafa dai, ya nuna cewa a cikin shekaru 8 likitoci 'yan Najeriya su 5,000 ne suka tsere zuwa ƙasar Ingila. Inda rahoton ya nuna cewa ƙasashen Indiya da Pakistan ne kawai suka fi Najeriya yawan likitoci a ƙasar ta Burtaniya. Mustapha Nasiru Batsari, Muryar Amurka, daga Minna a Najeriya.
A gaida Mustapha Nasiru Batsari, yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Wasanni a taƙaice.
Kacokam labarin wasanninmu na ranar yau zai baje kolin sane a jamhuriyar Nijar, inda Kres kwanaki 3 suka rage a yau Talata gabanin soma kwambalar kokowar gargajiya, wasa mafi farin jini a ƙasar ta takobin ƙasa jamhuriyar ta Nijar. Jihar Agadas ce za ta karɓar bakunci wannan gasar ta bana da ke kasancewa ta 44, inda 'yan kokowa 80, 10 daga kowace jiha, za su kafsa daga 22 zuwa 31 ga Ga wannan wata na Disamba na wannan shekara ta 2023. Abdulkadiri Issaka Issaka na jihar Dosso shine yanzu haka ke riƙe da takobin kokowar gargajiya ta ƙasar bayan nasarar da ya samu gaban Aibo na Maradi, inda ya lashe takobinsa na huɗu, yayin da jihar ta Doso ke da takobi shida zuwa wannan lokacin. Ga yanda nasarorin jiha zuwa jiha da waɗanda suka ci takobi a jamhuriyar Nijar a wasan gargajiya ta kokowa ta takobi, inda a shekarar 1975 Yakuba Kantu na Maradi shine ya lashe takobin gargajiyar. A shekarar 1976.